Tarkashi. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma kazalika kwamandan Hisba na jihar Kano da ke ƙasar ta Najeriya ya dai sanar da ajiye mukaminsa sakamakon wasu dalilai da kuma irin furuci da gwamnan jihar Kano wanda ya ɗora shi, wato Abba Kabiru Yusuf, wanda ake wa lakabi da Abba Gida Gida, ya yi a jiya, wanda bai yi wa Daurawan daɗi ba. Kuma kazalika Malam Aminu Daurawa dai za ku je da ya bayyana akan cewa ya ajiye mukamin nasa ne sakamakon ya ga ba zai iya gyara al'ummar da aka ɗaura masa nauyi a kai ba, kuma kazalika wasu manyan ba za su iya kau da ido domin a barsa ya gudanar da aikinsa kamar yadda aikin ya tanadar ba. Hakan ne dai ya ga baya so ya je haɗu da Allah a masa tambayoyi, gwara ya ajiye mukamin a ɗauka a ba ma wani ya ci gaba da faɗakarwa da kuma watsantarwa tare da nasihantar da al'umma. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin farcen da shahararren malamin addinin musulunci yake yi. Sannan da ƙarshe dai masu sauraro za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan shin kun ji daɗi da Malam Aminu Daurawa ya ajiye matsayinsa na shugaban 'yan Hizba, ko kuma a'a samsam ba ku ji daɗi ba. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakken bidiyon, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewanmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
Masu sauraro, kun dai ji irin furcin da shahararren malamin addinin musuluncin Sheikh Aminu Daurawa ya yi na ajiye mukaminsa da gwamnatin jihar Kano ta bashi a matsayinsa na hukumar Hisban jihar Kano, wanda ake sa ran cewa tabbas malam zai gyara. Amma sai dai kuma daga bisani da malam ya fara aikinsa, sai kuma nan cece kuce ya fara barkewa, yayin da masu hannu da shuni da kuma waɗanda suke aikata baɗala da kuma waɗanda suke ɗaurewa masu aikata baɗala gindi sai suka fara kushewa akan cewa tabbas malam yana zaƙewa Su kuma al'umma da suke son shari'a da kuma buƙatar zaman lafiya a jihar Kano, tare kuma da ba sa son a lalata musu tarbiyya ko kuma lalata musu tarbiyyar 'yan uwa ko kuma iyalai, suka fara yabon malam. Sai dai kuma daga ƙarshe dai furucin da gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi tabbas ya yi matuƙar gagarumin ba al'umma mamaki, inda ya fito a bainar nasi yake bayani akan cewa bai ji daɗin abubuwan da hukumar Hisba suka yi ba na kama mata da maza a tuza su a mota. Duk da dai an san cewa hakan bai kyauta ba a matsayinsu na ma'aikatan sunna, a matsayinsu na ma'aikatan addini, amma kuma ai shi ma gwamnan bai kamata ya fito bainar nasi ya yi irin wannan kalaman ba. Kamata ya kira Daurawa tsakanin su da shi ya masa nasiha, kuma kazalika ya gaya masa duk abin da zai gaya masa, tunda ya riga da ya san Daurawa fa babban malami ne, kuma kazalika yana da makiya. Sai dai wasu kuma suna ganin fa gwamnan ya aikata hakan ne domin ya baranta kansa da abin da Daurawa ya aikata a matsayinsa na ɗan siyasa. Shi dai kun dai yadda malamin ya bayyana ajiye mukamin nasa, kuma kazalika ya ce cewa yana yi wa gwamna fatan alkhairi. Sai dai masu sauraro muke so ku me za ku iya cewa, sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Dama dai tun farko lokacin da aka bawa malamin mukamin hukumar Hisba, mukamin shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, wasu da dama dai suka ji ba su ji daɗin wannan mukami da aka ba wa malam ba, kuma kazalika ba so malam ya karɓa ba. Amma sai dai kuma malam ya bayyana kan cewa ya gani hanya ne wanda zai ƙara bashi ƙarfin gwiwa gurin ƙara shiryatar da al'umma a matsayinsa na malami, kuma sannan aka bashi dama da iko na hanyar da zai amfani da ƙarfin gwamnati domin saita al'ummar da wanda wa'azi ba zai shiga kunninsu ba. Shi yasa ne malamin ya karɓi mukamin. Sai dai kuma haka zalika wasu dai suna ganin cewa tabbas kamar Murja Ibrahim Kunya ta yi tasiri ne, domin daga kama tunda an jima da yin aikata wannan abin da hukumar Hisba suka yi na kame a Sarina da kuma sauran gurare da ɗan bare da hanyar biyu ke don me yasa gwamnan tun a lokacin kusan watanni 4 kenan bai fito ya furucin ba, sai da aka kama shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya. Kafin nan kuma sai aka ji Abba gwamnan jihar Kano ya fito ya irin waɗannan kalamai. Shi yasa wasu suka fara danganta kalaman abubuwan da kama Murja da kuma tozarta Murja Ibrahim Kunya da ake ganin cewa hukumar Hisba ta yi, wanda kuma ita kuma hukumar Hisba ta bayyana akan cewa ta yi ne domin gyara tarbiyyar Murja da kuma gyara tarbiyyar al'umma, domin tabbas baɗalolin da Murja take aikatawa a shafin TikTok abin ya tazara, kamata a ɗauki mataki a kanta a nuna mata bata fi ƙarfin doka ba. Amma sai kuma gashi aka waye gari yau dai shahararren malamin addinin musulunci Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye mukaminsa a matsayinsa na shugaban hukumar Hisba na jihar Kano. A sauraro, shin kun ji daɗin ajiye mukamin da malam ya yi ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba, kuma kazalika ko kuma a'a ba ku so ma malam ya yi saurin ajiye mukamin nasa ba? Da dai musu da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.